Masu kallon mu na gida, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Kimiyya a Hausa. Shiri ne wanda zai dinga koyar da darussan kimiyya da fasaha cikin hikima da dabara, kuma a yaren Hausa. Ta yadda ɗalibai Hausawa za su yi fice su shahara a fannin likitanci kamar medicine, nursing, pharmacy, radiology, physiotherapy da sauransu. Da fannin ƙirƙire-ƙirƙire, wato engineering, kamar civil engineering, chemical engineering, computer engineering, water resources engineering da ma sauran fannuka da suka shafi kimiyya. Wanda a yau za mu koyar da darasin chemistry cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa. Wanda ilimin chemistry jigo ne, mabuɗi ne wa kimiyya da fasaha, ta yadda babu yadda za a yi wani ɗalibi ya iya karatun likitanci ko kuma ya iya karatun engineering ba tare da yana da wannan ilimi na chemistry ba. Muna fata ɗalibai za ku ɗebo kayan karatu da rubutunku, za ku tattaro duka tunaninku, ku kasance da mu a cikin wannan shirin Kimiyya da Fasaha tare da ni, Jamilu Abubakar Ciroma, a daidai wannan lokaci. Kafin shirin ya ɗora, a dakace mu. Barkanmu da dawowa. Introduction to Chemistry a Turance, gabatarwa wa chemistry. A yau ne za mu ji menene chemistry, me chemistry yake nufi. Ita kanta kalmar chemistry kalma ce ta Larabci wacce take nufin kimiyya. Larabawa sukan ce mata alchemy, alchemy. Saboda haka duniya ta ɗauke ta, ta sarrafa ta, take amfani da ita a matsayin chemistry, ma'ana kimiyya. Bature yana cewa chemistry, gashi nan definition of chemistry, ma'anar chemistry. Bature yana cewa is the study of the structure, composition, properties of matter and the change that the matter undergoes. Kafin mu fassara wannan ma'ana ta chemistry, muna son mu je mu ga menene matter. Ɗalibai na gida, kowa ya nutsu ya san menene matter. Bature ya ce is anything that has mass and occupies space. Matter wani abu ne wanda yake da nauyi, zai iya maye gurbi. Misali, duk abin da ka yi wa haka a duniya, in dai ka sake shi ya faɗi ƙasa, wannan abin matter ne. Ko menene a duniya, in dai har za ka mai haka ya faɗi ƙasa, matter ne. Shine abin da matter take nufi. Ni matter ne, glass ɗina matter ne, kai ma matter ne, abincin da muke ci matter ne, iskar da muke shaƙa matter ce, komai na duniya matter ne. Aka yi shagube ake amfani da wannan kalmar ta matter, tana nufin komai na duniya. An raba muhimman ajujuwa uku, gidaje guda uku wa matter. Gashi nan ana cewa da Turanci three state of matter. Waɗannan ajujuwa uku na matter su ne solid, liquid, gas. Solid shine duk wani daskararren abu solid ne, kamar bencin nan, makan nan, takardan nan, allon nan, bencin nan, duk wani abu da yake a daskare, wannan abun matter ne, amma yana gidan solid. Akwai aji na biyu, liquid. Liquid ruwa-ruwa, ruwan da muke sha, kokon da muke sha, duk wani abu samfur na ruwa, kalanzir, fetur, waɗannan abubuwan su ma matter ne. Akwai gida na uku, gas. Gas shine nau'i na iska, kamar iskar da muke shaƙa, duk wata nau'i na iska tana cikin wannan gida na matter, wato gas. Saboda haka muhimman ajujuwa guda uku na matter su ne solid, liquid and gas. Kuma idan kai tunani ka auna da hankali, za ka ga komai na duniya baya wuce gidaje ukun nan. Ko ya kasance daskararre ne, ko ya kasance ruwa-ruwa ne, ko ya kasance iska ne. Kaga kenan matter, komai na duniya matter ne. Za mu dawo mu faɗi ma'anar chemistry. Chemistry ta ce is the study of the structure, composition, properties of matter and the changes that the matter undergoes.
Ita kanta chemistry magana take akan matter. Tana magana akan, kamar yadda muka fito da muhimman kalmomi daga cikin ma'anar chemistry, muka fito da structure, composition, properties, changes na matter. Kaga kenan yanzu ilimin chemistry daga matakin secondary school har zuwa professorship duka akan matter za a ƙare, akan matter za a yi ta yi. Saboda haka shi chemistry shine karantar surar matter. Structure a Hausa sura kenan. Ka karanci sura, ya surar matter take. Ka karanci composition, a Hausa yana nufin abin da yake ƙunshe a cikin matter. Kamar misali, kana son ka ga me composition ɗina, saboda haka sai ka buɗe cikina ka shiga ka ga me composition ɗina. Wataƙila in ka buɗe cikina za ka ga katakwaye ne, ruwa ne, itatuwa ne, ko ba haka ba? Saboda haka abin da yake ƙunshe a cikin jikina shine composition ɗina. Misali, kamar yanzu mu ɗauko wannan marker, kaga ai matter ce. To wannan marker, me composition ɗinta? A Hausa composition shine abin da yake a can cikin marker, shine composition. Saboda haka kalmar composition tana nufin abin da yake a cikin wani abu aka ƙunsa shi a ciki, shine composition. To nazartar duk abin da yake ƙunshe a cikin wani abu shi ma chemistry ne. Yanzu idan na ce me a cikin wannan marker, me nake son na sani, to fa chemistry nake. Saboda chemistry ya gaya mana nazartar abin da yake ƙunshe a cikin matter, kuma wannan abin matter ne, kaga chemistry ne. Na gaba, properties. Properties yana nufin halayya ko ɗabi'a. Wasu sukan ce properties, wasu sukan ce behavior, wasu sukan ce uses of matter. Shi ma chemistry ne. Mu karanci me amfanin abu, me amfanin abu, me ɗabi'ar abu. Saboda haka ni yanzu idan ka zo kana duba ɗabi'ata, za ka ga cewa kamar halayya ce tawa ta ɗan adam, ina bacci, ina cin abinci, shi ma chemistry kake. Wannan kenan. Akwai changes da matter undergoes. Akwai canjin da matter take. Kullum ruwa zai iya zama ƙanƙara, ƙanƙara za ta iya zama ruwa, dalma za ta iya narkewa. Kaga canji tsakanin solid, daga ajin solid abu ya dawo ruwa-ruwa ko kuma abu ya dawo gas, wannan nazarin shi ma chemistry ne. Misali, za mu iya ɗauko ruwa. Kaga ruwa yana wannan ajin na liquid. Yayin da ka sa shi a firji zai danƙare ya dawo ajin solid, ƙanƙara kenan. Yayin da ka ɗora shi a risho kake dafawa kuma zai zama gas. To wannan canjin da matter take yi daga solid, liquid, gas shi ma nazari ne na chemistry. Kaga a dunƙule kenan chemistry wani nazari ne na surar matter ko kuma abin da yake ƙunshe a cikin matter. Nazari ne na halayya na matter, nazari ne na canjin da matter take. Matter mun fassara ta a Hausance komai na duniya. Yanzu let's say ɗalibi na gida, sai aka ɗauke ka aka ce yi min chemistry, kai min chemistry. Farko ka fara duba surata ka ga ya nake, za ka ga a tsaye nake, ina da hannu biyu, ina da kai. Sannan na biyu da za ka yi shine ka duba me composition ɗina, me a cikina, me yake ƙunshe a can cikina. Shi ma ka fara ganowa cewa akwai jini, cikin jinin to me, shi ma duk chemistry ne. Akwai ƙashi, akwai hanji, akwai waye. Kaga kana min chemistry kenan. Sai kuma ka nemi ɗabi'ata, ina bacci, ina farin ciki, ina dariya da makamantansu. So saboda haka wannan chemistry kenan. Sannan at the same time changes, bayan na mutu zan canja daga yadda nake in dawo wata kalar, zan iya dawowa ruwa-ruwa, zan iya dawowa da makamantansu, abubuwa da dama da makamantansu. Wannan shine chemistry. Ina son ka kalli duk abin da ke kusa da kai ka mai chemistry. Wataƙila ƙaninka ne a kusa da kai, wataƙila tibin da kake kallo, yi mata chemistry. Farko in zaka mata chemistry, kalli surarta, sannan fara tunanin me a cikinta, sannan ka tambayi kanka me ake yi da ita. So sannan kuma ka fara tunanin za a iya sarrafa ta zuwa wani abu. Wannan shine abin da chemistry yake nufi. Mu ɗauko matter ita kanta, mu duba mu ga me composition na matter. Gashi za mu je mu ga composition of matter. Kowace matter ta duniya akwai abubuwa da take ƙunsa. Yayin da ka ɗauki matter, idan za ka yi nazari akan abubuwan da suke ƙunshe a cikin matter, shine farko ka fasa ta. In dai har ka fasa ta, za ka ga compound Ko ka ga molecule. A cikin molecule za ka ga element. A cikin element akwai atom. A cikin atom akwai proton, neutron, electron. To, ɗalibai na gida masu kallon mu, kafin wannan shiri ya ɗora, ina fata za ku sha ruwa, za kuma ku yi nazarin abubuwan da muka koyar a yanzu, kuma za ku kira sauran ɗalibai abokanku waɗanda suke sha'awar zama likita ko kuma injiniya. Kafin shirin ya ɗora, sai a dakace mu. Barkanmu da dawowa, ɗalibai. Kamar yadda muka faɗa a ɗazu cewa duk abubuwan da suke ƙunshe a cikin atom akwai proton, neutron, electrons. Za ma mu je mu ga wai menene wannan compound ɗin da ake faɗa, me molecule, menene element ɗin da ake faɗa, menene atom, me proton, me neutron, menene electron. Mu ɗauko atom. Atom, smallest elemental unit in a sample of matter, in ji Bature. Bature ya ce wani ƙanƙanin abu ne idan ka ɗauko matter, wannan abun matter ne. To idan ka fasa shi, ka fasa shi, abin da za ka gani mafi ƙanƙanta shine atom. Saboda haka komai na duniya yana da atom, kuma atom ne ya haɗa shi. Atom ne ya haɗa glass ɗina, atom ne ya haɗa takardun nan, atom ne ya haɗa marker nan, atom ne ya haɗa hannuna, atom ne ya haɗa idanuna. Komai na duniya atom ne ya haɗa shi. Tunda an ce komai na duniya matter ne, sai aka ce ma smallest elemental unit in a sample of matter. Abin da yake can ƙololuwa yayin da kai ta fasa matter, abin da za ka samu a nan shine ainihin atom. Kuma ku sani, ido baya iya ganin atom kwata-kwata. Ido baya iya ganin atom. Yanzu in ka ce za ka nemo atom ɗin takardar nan, za ka yi sai ka je har inda idonka ba zai iya gani ba. Saboda haka kowane ɗalibi na gida ya ƙaddara wa ransa cewa komai na duniya yana da atom. Iskar da kake shaƙa matter ce, to ƙarshen abin da ke cikinta shine atom. Abu na gaba, element. An ce, Bature ce pure substance that made up of a single types of atom. Yayin da atom suka haɗu suka cunkushe waje ɗaya, wannan abin sunansa element. Wannan abin idan atom suka haɗu suka cunkushe, amma kalan na jinsi, atom na jinsi ɗaya su haɗu su dunƙule waje ɗaya, wannan abun sunansa element. Saboda haka ga note, ka lura cewa atom da element kusan abu ɗaya ne. Abin da yake bambanta su shine idan ka ɗauko element ka ƙara faffasa, sai ka ƙara faffasa element sannan ka samu atom. So sannan element ɗin nan muna da ƙwaya 118. 2015, binciken da aka yi na 2015, an gano element a duk duniya ƙwaya 118 ne. Kuma ya zama wajibi, tilas, in dai ɗalibin kimiyya ne sai ya haddace ƙwaya 20 daga ciki. Dole ɗalibin kimiyya sai ya zauna ya haddace ƙwaya 20 daga ciki, kuma ya riƙe su da wata alamarsu. Kowane element yana da alama a duniya. Sai ka riƙe 20 ɗin farko a 118 ɗin da muke da shi, sannan ka riƙe alamarsa. Misali, akwai hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium. Baka da zaɓi, baka da yadda za ka yi har sai ka haddace wannan ƙwaya 20 ɗin. Hydrogen, H, duk inda ka ga H, hydrogen take nufi idan ana maganar matter. Helium, duk inda ka ga He, helium ake nufi idan ana maganar matter. Akwai lithium, Li, duk inda ka ga Li ana nufin lithium idan ana maganar matter. Be, duk inda ka ga Be idan ana maganar matter ana nufin beryllium. B, duk inda ka ga B idan ana maganar matter Ana nufin boron. Ga carbon haka, nitrogen N, oxygen O, fluorine F, neon Ne, sodium Na, magnesium Mg, aluminium Al, silicon Si, phosphorus P, sulfur S, chlorine Cl, argon Ar, potassium K, calcium Ca. Wasu zaka gansu da harafi ɗaya a matsayin alamarsu, wasu zaka gansu da harafi biyu a matsayin alamarsu. Yayin da aka rubuta alamar, ta farko capital letter ce, ta biyu small letter ce. Babu ta yadda za a yi kai haka ka ce ka rubuta helium He, ba zai yi ba. Dole ta farkon capital letter ce, babban baƙi ne kenan da Hausa, ta biyun kuma ƙaramin baƙi ce, wanda Bature yake cewa small letter. Wannan kenan. A nan zan yi jawabi. Su element ɗin nan wasu abubuwa ne wanda Allah yake halitta da su. Duk abin da ka gani a duniya da su ake halitta. Duk abin da ka gani su ne. Kamar a jikin ɗan adam, za a samu kamar 11 a jikin ɗan adam. To su ne ake jujjuya su, a ɗebo su a yi idanunka, a ɗebo su a yi jini, a ɗebo su a yi ƙashi. In wasu suka haɗu da wasu su ba da hanji, wasu su haɗu da wasu su ba da farce. Wannan duk abin da ka gani su ne suke su da su ake halitta. Ni matter ne, dole a cikin 118 ɗin nan akwai wasu a cikina. Haka bencin nan matter ne, dole a cikin 118 ɗin nan akwai wasu ne suka haɗu suka bayar da wannan bencin. Dole a cikin 118 ɗin nan wasu ne suka haɗa wannan duster. Wannan marker ta hannuna ya zama wajibi dole akwai element ɗin da suka haɗa ta, kasancewar ta matter ce. Duk abin da ka kalla a duniya matter, to dole akwai waɗannan element ɗin a cikinsa. Saboda haka a matsayinka na scientist, ɗalibin kimiyya da fasaha, kullum ka kalli abu ka fara yi wa kanka tambaya cewa wane irin element ne a cikinsa, wane irin element ne a cikinsa? Kaman tsamiya, in ka ɗauko tsamiya za ka ga a cikinta akwai potassium, wannan kenan, akwai sodium. Idan ka ɗauko shinkafar da kake ci, da ka shiga cikinta za ka ga akwai carbon, akwai oxygen, akwai hydrogen. In ka ɗauko nama za ka ga akwai carbon a cikinsa, akwai hydrogen, akwai oxygen, akwai nitrogen. Iskar da kake shaƙa akwai oxygen ce. Kalar iskar da muke da su, wasu nitrogen ne, wasu oxygen ne da makamantansu. Gashin kanka dole matter ce, ta matter ne, tunda ko matter ne dole akwai element a cikinsa. A matsayinka na ɗalibin kimiyya wannan za ka sa a ranka. Mun ji a yanzu, mun ji menene atom kuma menene element. Za mu duba mu ga, mun ce duk lokacin da ka ɗauko substance, yana nufin duk wani abu idan ka ɗauko shi, idan ka shiga cikinsa za ka ga compound ko kuma ka ga molecule. Za ka ga compound ko kuma ka ga molecule. Idan ka shiga cikin compound ko molecule za ka ga element. Idan ka shiga cikin element za ka ga atom, shine mafi ƙanƙanta. Idan ka shiga cikin atom za ka ga proton, neutron, electron. To yanzu za mu je mu ga menene compound, menene molecule.
Da fatan kun ji duk abin da muka ce akan first 20 element. Muka ce ya zama wajibi, baka da zaɓi, dole sai ka haddace su kowanne da alamarsa. To, kafin shirin ya ɗora, ina fata za ku sha ruwa kuma za ku yi nazari akan wannan first 20 element ɗin, element ƙwaya 20 da muka karanta su kuma muka ce ya zama tilas wajibi ku haddace su. Muna fata za ku kwafe su, za kuma ku yi ta nazarin su, za kuma ku sha ruwa kafin mu samu hutun ɗan wani lokaci. Saboda haka, kafin shirin ya ɗora, sai ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, ɗalibai na gida. A ɗazu mun yi bayani akan menene atom, mun faɗe shi da Hausa, mun yi bayani akan menene element, mun faɗe shi da Hausa. To, za mu tafi wajen molecule. Na san cewa ɗalibai za su ta jin molecule, molecule. To, yau za mu faɗi molecule da Hausa, waɗanda ba su gane shi ba sai su biyo mu, su kawo dukkanin, su tattaro dukkanin tunaninsu na duniya su ba mu shi a nan don jin wai menene molecule. Kafin na yi bayani akan molecule, akwai wasu prefix na science wanda kamar yadda ka haddace first 20 element, dole sai ka haddace su. Ƙirge ne daga 1 zuwa 10. Kamar yadda a Hausa za mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. A Turanci za mu ce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haka shi ma a chemistry akwai wani irge da ake yi wanda ya zama wajibi ka haddace wannan irgen. Irgen shine mono, ɗaya kenan, di biyu, tri uku, tetra huɗu, penta biyar, hexa shida, hepta bakwai, octa takwas, nona tara, deca 10. Ya zama wajibi kamar yadda za ka kawo first 20 element baka sha numfashi ba, irin kala haddar da ake son ka first 20 element. In ka shaƙi numfashi sai ka ce hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium. Sannan ka ja numfashi. In dai baka yi haka ba, to ba su haddatu ba. Haka su ma waɗannan prefix ɗin ya zama wajibi irgen nan daga 1 zuwa 10 sai ka iya kawo su baka sha numfashi ba. Ka ce mono, di, tri, tetra, penta, hexa, hepta, octa, nona, deca. In dai har baka yi haka ba, to ba su riƙu ba, kuma za ka samu gagarumar matsala a chemistry. Ina fata za a haddace first 20 elements su haddatu, kuma a haddace mana wannan irgen daga 1 zuwa 10. Mono ɗaya, di biyu, tri uku, tetra huɗu, penta biyar, hexa shida, hepta bakwai, octa takwas, nona tara, deca 10. Mono, di, tri, tetra, penta, hexa, hepta, octa, nona, deca. Wajibi ne sai kai musu wannan haddar. To, yanzu za mu je mu ga wai menene molecule. Molecule, combination of two or more elements chemically combined together a Turance kenan. A Hausa, molecule shine duk lokacin da element biyu ko fiye da biyu suka haɗu waje ɗaya, shine molecule. Duk lokacin da aka samu element kala biyu ko uku a waje ɗaya, shine molecule. Duk ranar da ka ga element kala biyu ko uku a waje ɗaya, shine molecule. Duk ranar da ka ga element kala ɗaya, biyu ko uku a waje ɗaya ko fiye da haka, shine ainihin molecule. Misali, duk sanda hydrogen ta haɗu da oxygen, to wannan abin ya zama molecule. Duk sanda carbon ta haɗu da oxygen, wannan abin ya zama molecule.